Kawo batirin ba? Ai ma malama magana batir. Wannan ce mai batirin? Sai dawo, kar ki manta da date kamar shekaran jiya, jiya kin manta. Surutu ya yawa nan area.
27 ga watan March 2023. Insha Allah yau za mu tashi a suratul Baqara aya ta 261. Jiya mun tsaya aya ta 260.
Mhm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sai kin kula da 'yan matan can fa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا، ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Mun ji yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana irin ladabi na Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin neman ganin yadda Allah subhanahu wata'ala yake rayar da matattu. Daga nan aka umarce shi da yanka, ya haɗa tsuntsaye guda huɗu, ya dandake su, ya haɗa su kuma ya kira su, ya ga ikon Allah ya tada su baki ɗaya sun tashi. Kuma an koya mamu darsa a cikin wa'innan tsuntsaye saboda ɗabi'un da suke da shi, ɗan adam ya ƙoƙari ya ƙyamace su, ya dandake zuciyarsa daga barin wa'innan ɗabi'u na cikin zakara da ɗawisu da abin nan shaho. Ma'ana ya dandake zuciyar shi daga kwaɗayi da son girma da sha'awa, ya dandake zuciyarsa daga son yawan ci da kuma neman ado da alfahari. Idan mutum ya kakkaɓe zuciyar shi daga wannan, to insha Allahu zai zauna lafiya, zai shirya da Allah. To Allah ya tabbatar ma Annabi Ibrahim alaihi salam ya ga wannan ikon Allah da idonsa, ya ce walakin liyadma inna qalbi. Dama yana da sanin cewa ya yi imani da dukkan Allah yana da iko akan dukkan komai. Saboda haka sai ya ce wa alamanna Allah azizun hakim, ka sani lallai Allah Shi mabuwayi ne kuma Allah gwani ne wanda yake ajiye komai a wurin da ya dace da shi. Sai aka juya kuma cikin zancen ciyarwa da taimakon bayin Allah. Yana cewa masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, misalin mutanen da suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil, misalin sa kamar ƙwaya ce da aka shuka a cikin ƙasa, ruwa ya buge ta, sannan sai ta tsirar da rasu guda bakwai, ma'ana karare guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, aka samu dame ba aka samu zangarniya guda bakwai, wadda a cikin kowace zangarniya mi'atu habba, an samu ƙwarori guda 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana lillinkawa wanda ya so a wajen alkhairai da lada da yake bayarwa. Wallahu wasi'un aliyyum, Allah lallai shi mayalwaci ne kuma masani. Cewa in muka duba yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, a ciyarwar da mutum zai yi, ya ciyar saboda Allah, ba don a yabe shi ba, ba don wani abu daban ba, ba don yayi suna ko abin da ya kama da haka ba. Shine misalin da Allah ya bayar, irin yanda ladarsa take lillinkuwa da yanda ya bayar da lada a misali akan gona wadda aka shuka ƙwaya ɗaya, daga nan alal aƙalli za a samu linki-linki ya zamo har 700. To ina ga kuma taskar Allah kai tsaye, wadda Allah ne yake bayar da ladan nan a cikin falalarsa. Cewa waccan aya tana gaya mana ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Abinda duk aka umarce mu shine mu bauta wa Allah muna masu tsarkake addini a gare shi. Ma'ana abinda duk za mu, kada mu yi dan riya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu kaman karatun da zai zo nan gaba. Kada mutum ya riƙa yin aiki saboda ganin ido ko kuma saboda wani abu daban, domin shi Allah zuciyar bawa yake duba yayin da zai yi aikin da zai yi, da akan wane ƙuduri ya aikata wannan aiki. Sannan Allah shi ya san irin hukuncin da zai masa, domin aikin da ya shafi zuciya, ikhlasi, Allah shi ne kaɗai yake da saninsa. A wajen wannan hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa umirna an na'malu bizawahiri wallahu yatawalla sara'ir. Abinda Allah ya umarce mu shine mu yi aiki da abin da ya bayyana gare mu, amma abin da ya ɓuya wannan Allah ya jibince shi, shi ya san mutum dan Allah yayi ko akasin haka. Allah ba mu ikon tsarkake ibada da yi domin Allah, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan. Sannan sun ciyar da dukiyar nan dan Allah, amma kuma ba su bibiyar da gori ko cutarwa ba. Shi ya sanya a bayin Allah suke gargaɗi akan cewa almajiri ya zo ya yi bara, ya ce ka taimake shi, in kana da abin bashi, bakinka shiru, ka ɗauka ka bashi. Idan baka da abin bashi ko kuma baka yi niyyar bashi ba, to kai mai magana mai kyau. Nan gaba za mu ji ƙaulin ma'arufin wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha aza. Idan ka yi niyyar bashi, to ka bashi. In kuma baka yi niyyar bashi ba ko baka da abin bashi, to ka gaya mai magana mai kyau. Allah ya tishe mu, kamar yadda a al'ada Hausawa suke yi wani lokaci, Allah ya tishe mu, Allah baka gaba. A Larabawa sukan ce barakallahu fi, Allah ya ma albarka, ko kuma Allah ya wadata mu, da sauran maganganu dai masu daɗi wanda ya fi ko da ka bashi dalla an shi ka ishi mutane da ƙwaƙwa, kun damu mutane, ana hidima musamman yanzu. Daidai lokacin da ake shirye-shiryen buɗe baki, almajiri ya zo yana ta bara, yana ta bara. To wasu za ka ga maimakon a ce ci gaba ko Allah tishe mu ko Allah baka gaba, to in an bashin ma za a waiwayo a daka mai tsawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Qur'ani ya gaya mana wa amma sa'ila fala tanhar. Shi wanda ya zo roƙo wurinka, kar ka mishi ko da tsawa. In za ka bashi, bakinka shiru, ka bashi. Idan kuma bai kai niyyar bashi ba ko baka da abun bashi, To ka gaya mai magana mai daɗi, ya fi ka bashi abin da za ka bashi, komin yawan shi komin daɗin shi, kuma ka bi shi kai mai gori. Nan jiya ma wurin nan ka zo aka baka abinci, kuma shine duba shi yau ma ya dawo. Muna da irin wannan ɗabi'a daga cikin mu ko? To lallai Allah subhanahu wata'ala ya hana. Yanda kake nan kana da matsayin da zaka samu abin da zaka ci ko kai amfani da shi, ƙarfinka ya baka? Ba ƙarfinka ya baka ba, ba dabararka ba ce. Falala Allah ce ya soka ya baka. Shi kuma wancan da bai samu abin da zai ci ba, musamman almajiri, to ba wai Allah bai son shi ba ne, ba kuma dan yema Allah laifi ba ne, a'a, falala ce Allah ya sanya a mutane suka zama daban-daban. Daga falalan Allah ne yayi a mawadata da mabukata. Su mabukata su ne mawadata za su taimaka, su kuma mabukata su ɗauki wannan taimakon da suka ba su, su kai masu har lahira sakamakon su, su tadda shi a gurin Allah. Ka duba ka ga saboda jin ƙan Allah da tausayawarsa da kuma kulawarsa da mabuƙaci. Kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kan shi a zamaninsa Allah yana gaya mashi cewa wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. To wa'annan mutanen an ce ba masu kuɗi ba ne ba. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a addu'o'insa yana cewa Allahumma ahaini miskinan wa hashirni fi zumratil masakin. Allah ka raya ni ina miskini, sannan kuma ka tashe ni ranar alkiyama a tare da miskinai. To kulawar da Allah yake ma mabukata, har yake cewa man zallazi yuqridullaha qardan hasana, abin da zaka ba miskini ko wani mabukaci, to ya Allah ya jibinta wannan badawai ko taimakawar da kanshi, cewa in ka bashi to Allah ne ka bawa rance. To ka duba ka ga wannan irin girma, amma sai kai da Allah ya baka za ka yi mishi tsawa ko ka yi mishi gori. To Allah ya ce kai ba almajiri sadaka kai shiru, ya fi alkhairi da ka koma bayan ka bashi, ko kuma ka dawo kana mashi gori, ko kuma kana mashi maganganu wanda za su cutar da shi. Man thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan lahumu ajruhum inda rabbihim. Wanda suka yi wannan aikin alkhairi, to Allah ya ce suna da wata irin lada a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma babu baƙin ciki a gare su duniya da lahira. Allah ba mu ikon taimakawa da ciyarwa, musamman a cikin wannan wata na Ramadana, wanda Allah yake farin ciki da wanda ya taimaki mai azumi, da ko da tsagen dabino ko da kurɓin ruwa ne ka ba wani, to Allah yana farin ciki kuma yana lullunka lada akan haka. Allah ba mu iko mu yi dan Allah, kar mu yi dan riya. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba a kawo batirin ba.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. Haƙiƙa Allah subhanahu wataala yake cewa ka faɗi magana mai kyau, ƙaulun ma'rufun wa magfiratun, da kuma neman gafara ko yafiya, khairun min sadaqatin, shine yafi daga ka bayar da sadaka wadda yatba'uha azan, kuma zaka bibiyar da cutarwa a gare ta. Wallahu qawlun ma'rufun wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha aza wallahu ganiyyun hamid. Lallai shi Allah mawadaci ne daga abin da ka ciyar ɗin nan, kuma shi Allah abin godewa ne. Wancan na'am, wallahu ganiyun halim. Lallai Allah subhanahu wata'ala mawadaci ne, kuma Allah mai juriya ne da haƙuri akan jinkirta azabtar da wanda ya cutar da mabuƙaci. Domin cutar da mabuƙaci a cutar da bayin Allah ne, ka cutar da Allah, saboda shi ne ya jingina abin cewa ka taimaka mashi da rance mai kyau, in ya tashi bayarwa sai ya bayar maka.
In kuma ka yi ne ri'a'an nasi, to shi ma Allah subhanahu wata'ala baya buƙatar haka. Saboda wata aya na cewa allazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi wala yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi wala yu'minuna billahi wal yawmil akhir kamasalu kamasal subhanallah. Wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, wanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda ganin idon mutane, riya kenan. To wa'innan mutane ba su imani da Allah da ranar lahira ba. Allah ya ce wa ma za alaihim la amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah. Menene ya same su ko menene ya sanya ba za su bayar ko su ciyar da dukiyarsu nan ba saboda Allah? Domin in mutum ya imani da Allah da ranar lahira, shine zai yi aiki saboda neman yarda Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a wani hadisi, yana cewa sahabbai, ina tsoratar maku shirka ƙarama. Sahabbai suka tambaya, me kenan ake nufi da ƙaramar shirka? Yake cewa shine yin riya. Ka yi abu na alkhairi don mutane su yabe ka ko don a ce kai wani ne. To shi ma ita ma wannan riya, a Shehu radiyallahu anhu yana cewa ta rabu rabo biyu. Akwai riya wacce take matsiyaciyar riya, akwai kuma riya mai ɗan dama-dama. Idan mutum ya zo zai ba da aikin alkhairi, ko kamar yanzu yanda yake kasancewa a society misali, yayin da ka ji an ce ko wani mara lafiya yana cikin hali, za a taimake shi da kuɗin da za a mishi aiki ko a mishi magani. To sai ka ji babban mutum mai kuɗi wanda ya kamata ƙila a ce ya ɗauki nauyin a nema ma wannan bawan Allah lafiya, to sai ya kasance ɗan abin da zai gutsuro ya bayar bai kai ya kawo ba. Sannan sai ka ji idan lokacin da ake neman wani asusu ne na ko 'yan ƙwallo ko 'yan wasa, to nan za ka ji manya-manyan miliyoyi ana lissafin su ana bayarwa. Kaga wannan aikin alheri ne. Wannan aikin alheri ne wanda mutum zai samu rabautar shi ranar lahira. Amma shi wancan a gaban mutane ne dan a ce kawai ai wane biliyan kaza ya ba da, wane miliyan kaza ya ba da misali. Sai ka ji sai zaɓaɓɓu waɗanda Allah ya ba suke irin wannan taimakon. Amma idan aka zo wurin ayyuka na alkhairi, wani sai ya ɗauko misali almajiri ya zo da Allah a taimake ni ban da abinci ko abin da ya kama da haka, kaman cikin taro a ce to ga wane nan ya zo buƙata, to wani sai ya sa aljihu in ya ɗan ɗago 1000 sai ya ɗan danne ta sai ya koma, sai ya ɗago 5 ita ma sai ya ɗan danne sai ya koma da ita, in ya ɗauko 2 ya haska ya ga sai an ɗauko 'yan naira 10 ko 'yan naira 5, ko ba haka ba ne, sai a ce anshi. Shi ma wannan wani abu ne sai ya ce to yanzu nan idan na hiddo 1000 na ba da sai a ga nan kuɗi gare ni, shikenan mutane za su dame ni. To kaga wannan ita ce matsiyaciyar riya. Ko ma wani ya ce kai in na hiddo ma na ba da nan gurin za a ga to ai shi gare ni, kawai bari in ƙyale shi, Allah cishe mu, Allah baka gaba. To wannan matsiyaciyar riya kenan. Kai baka yi aka amfana ba, sannan kuma baka koya ma mutane sun yi ba. Shi kuma waccan mai ɗan dama ita ce wadda za a zo a ce to ga wane a taimake shi, sai mutum ya ɗauko da zumma ce ai shi wane in aka ce a ba da taimako tili yake badawa, sai ya ɗauko wasu 5,000 nan wasu 10,000, an sha almajiri je ka sai abinci ka ci alal misali. To kin ga yana kallo ya nuna wa mutane shi dai yayi ne dan a ce mashi shi mai yi ne ko kuma yana badawa da yawa. To amma abinda za a faɗa na alkhairi a kan shi na addu'o'i, almajiri an damƙa mai ko da 1,000 ce balle 5,000, ya zai yi? Farin ciki zai yi ta godiya ya ta addu'a, Allah saka da alkhairi, na gode, Allah ƙara buɗi ko? In wani ya gani shi ma zai ce kai amma an kyauta, Allah ya karɓa, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya baku mu samu ko?
To wannan addu'a za ta amfani wanda ya yi ko ba don Allah ba. Ya fi wancan da ya zo zai yi, amma saboda kada mutane su ga yana da halin bayarwa su zo su roƙe shi, sai ya noƙe hannun shi, sai ya hana baki ɗaya. Wannan ita ce matsiyaciyar riya. Sannan kuma in mun duba a Allah subhanahu wata'ala yana cewa allazina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Su waɗanda suke da mummunan ɗabi'a da suke da mummunan kuma masauki. Allah yana cewa fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'una. Kaga wanda yake yin riya akwai alamar tambaya kenan a cikin sallarsa. Domin fawailul lil musallina ba kowane mai sallah ba, sai da Allah ya fayyace allazina hum an salatihim sahun, waɗanda suke rafkana daga barin sallarsu, ba su kula da tsoron Allah da ganin girman sallar ba, da kuma ganin girman wane ne suke masalla kuma a gaban wa suke. Shi ya sanya a suke hana taimako, suke tunkuɗa maraya, sannan kuma in sun tashi taimakon ma suna yi ne don mutane su gani, kuma in sun ga wani zai yi ko zai yi da yawa sai su hana shi, su ce a'a ka rage. Wannan sheɗan kenan. A sheɗani ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fasha. Wani lokaci sai mutum ya ɗauko aikin alheri zai yi babba ko mai girma, sai shaiɗan ya riya mai a'a to ai kana da sauran hidima fa, akwai yara, akwai ɗinkin sallah, akwai kaza ko akwai ƴan kunne, akwai lalle da sauransu wanda ke da yara. Amma mi ya manta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullun garin Allah ya waye, Allah yana saukar da wasu mala'iku guda biyu suna addu'a. Yana ce ɗaya yana cewa Allahumma ati munfiqan khalafa, duk wanda ya bayar Allah kai mashi biki ka mayar masa. Ma'ana komin abin da ka ba da, kamar yadda Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, to in Allah ya so ƙarancin abin da ka bayar to sai Allah ya lillinka ya dawo maka da shi. Sannan kuma in ya wancan shi kuma ɗaya sai ya ce Allahumma ati mumsikan talafa, shi ko wanda ya damƙe hannun shi ko ya damƙe aljihun shi ko ya damƙe jikan shi, ma'ana dai ya hana, to Allah ka haɗa shi da asara. Kaga kullum mala'iku aka wayi gari suna wannan addu'a. To an ce daidai da biyan bashi in ka bayar to ka shiga cikin waccan addu'a alkhairin ta wancan mala'ika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku ji tsoron Allah, kar ku raina aikin alkhairi ko da kaɗan ne, ko da ka zuba ruwa a gugan a mai shan ruwa ne, ma'ana ko da ka taimaki ɗan uwanka da kurɓin ruwan da zai kurɓa ne. Kai in ma baka samu ba, ko da ka gaya mai magana mai daɗi ce, in ma baka samu, ko da ka kalle shi ka sakan mishi fuska ne. Duka dai hanyoyin samun alkhairai suna da yawa wanda mutum zai yi da ikhlasi. Allah ba mu ikon tsarkakewa bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر ومثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. Sai Allah subhanahu wataala ya jawo hankalinmu Saboda munin aikin riya da kuma cutar da mabuƙaci mai bara ko mai neman taimako. Saboda asara ce take kai mutum idan ya yi wannan, ya ɓata lokacin shi a banza, sannan kuma ya ɓata abin da ya bayar a banza. Allah ya tsare mu. Ya ce ya ayyuhal lazina amanu la tubdilu sadaqatikum, ya ku wa'inda kuka yi imani, kada ku ɓata sadakokinku bilmanni waladai, da gori da cutarwa. Idan misali Allah ya sawaƙe ka ba mutum ko wani abinci ne ko wani tufafi ne, kun haɗe da shi, sai ƙila bai lura da kai ba ko bai lura da ke ba, kun haɗe wani gidan sha'anin biki, ta ciyo kwalliya da kayan, bata lura da ke ba alal misali, kawai ke kuma kin taho da zumman cewa kin ganta ta sa kayan da kika bata, ita kuma bata lura da ke ba, ji waccan da Allah, wai sai ka ce ma ba ni na bata kayan ba, take ta wani ɗagin kai. Kin ga wannan za ta ji daɗi? Kin cutar da kanki, duk da cewa kaman kin katsa ta ne a cikin mutane ko? To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a kan umarnin wannan ayi, kar ku ɓata sadakokinku bilmanni da gori wal azai da cutarwa. Kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi, kamar wanda mutumin da ya ciyar da dukiyarsa saboda ganin idon mutane. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutumin da ya ciyar da dukiya saboda ganin idon mutane, yayi dan riya kenan, to in ya je ranar lahira zai je yana toƙabo cewa shi yayi ayyuka masu yawa. Misali kamar sunfin mutum uku da wani hadisi ya kawo cewa da makarancin Alƙur'ani, da wanda ya tafi yaƙi, sannan kuma da mai dukiya da yake ciyar da dukiyarsa. To duk wanda suka yi wa'innan ayyukan a duniya ba don Allah ba, to da sun je ranar lahira za su ga cewa ai sun yi aiki mai yawa. To Allah zai tsaida su cewa abin da ka yi a cikin zuciyarka, kai mai karatu ka ƙudurta a ce kai ai wane akwai ƙira'a, kai ai wane ya iya rera karatu. In an ce haka shine ƙololuwar farin cikin shi, ya ji daɗi. To in kai wannan sai Allah ya ce to mutanen da suka yaba maka shine sakamakonka, saboda haka a wurina yau baka da wani sakamako. Ana agna shuraka'i, ni ne mafi wadatuwar dukkan wanda za a haɗa ibada da shi, saboda haka ni na wadatu daga ibadar da kai saboda wani. Haka kuma wanda ya fita yaƙi yana ta karkashin kafirai, sai ya koma, shi ma in ya koma ga Allah, to ya tashi cewa ganin ya je ya yi yaƙi, ya yi wani babban aiki a wurin Allah, to sai Allah ya ce mashi a'a, ai abin da ka ƙudurta a zuciyarka don a ce wane jarumi ne, wane sadauki ne, tun da ya shiga yake ta kashe kafirai, saboda haka mutane sun faɗa ka ji daɗi, saboda haka iyakar sakamakonka kenan, a wurina baka da wani sakamako. Shi kuma mai ciyarwa, shi ma wanda yayi ta taimako, yayi ta taimako, ba da sadaka ba da taimako, taimaki wancan, yana ta a bayar da dukiyar shi, amma gurin shi abin da ya ƙudurta a zuciya dan a ce wane mai sadaka ne, wane mai kyauta ne, wane kirki gare shi, a ce ai wane mai kuɗin nan yayi popular da taimakon talakawa. To in an faɗi haka a zuciyar shi, abin da ya ƙudurta shine farin cikin shi, shine jin daɗin shi. To a ranar lahira sai Allah ya ce to tunda mutane sun riga sun yabe ka, to shine sakamakonka, ni na wadatu daga aikin da za a haɗa ni da wani. Saboda haka ka tafi yau, shi iya sakamakonka kenan a duniya, yaban da mutane suka yi ma. Kaga wannan babbar hasara ce, Allah ya tsare mu. Yace to misali wanda suke ciyar da dukiyarsu, la tubdilu sadaqatukum bil manni wal ladzi kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi, kada ku zama kaman mutanen da suka ciyar da dukiyoyinsu saboda riya. Wala yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba su imani da Allah ba, ba su imani da ranar lahira ba. Domin in ka yadda da mutum ya zo ya ce da Allah ɗan aro man ₦100, sai ka kirawo mutanen gida, to gashi wane ya zo ya ce in ara mashi ₦100, me ake nufi? Ku zo ku gani, ni kenan zan bashi. Akwai aminci tsakaninku? Babu aminci, ba yadda. Dan kada ƙila ranan dawowa ko dai ya ce baka bashi ba, ko kuma ya ce 50 ce ka ara mai. To kaman lokacin da kake nuna ma mutane aikin alheri, to kaman kana gayyato ma Allah cewa Mutane su zo su ga za ka ba Allah wani aikin alheri don kada Allah ya tauye ko ya hana karan lahira. Shi ko Allah ba haka yake ba. Ya riga ya faɗi cewa duk wanda ya bashi aikin alkhairi to zai lullunka mashi ne. Shine ya ce wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Domin wata aya tana cewa faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira to yayi aikin sa aikin alkhairi ba tare da ya haɗa kowa a cikin wannan aikin da yayi domin Allah ba. Saboda haka wala yu'minu billahi wala yawmil akhir fa masaluhu kamasali safwanin alaihi turabun. Misalin mai irin wannan aiki na riya ko wanda yake sadaka ya bibiyar da cutarwa da gori a kan shi, ya ce misalin sa a ce falalan dutse ne mai sili-sili, sai aka zo aka zuba ƙasa ko yashi ko toka a bisa. Kamasali safwanin alaihi turabun fa asabahu wabilun, shikenan sai aka kwarara mamakon ruwan sama mai ƙarfi mai yawa, fatarakahu salda, sai wannan ruwa ya wanke wannan yashi ko toka da aka zuba. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba za ka samu komai daga wannan aikin da aka yi na zuba wannan ƙasa ba. To misalin shi, misalin mutum ne an zuba mashi ayyukan lada da yayi, to shikenan riyar da yayi ko cutarwar da yayi a cikin bayar da sadaka na gori, to sai ya zama da ta goge wannan ladar, ta wanke ta tas. To in an zo bayan an yi ruwa a bisa wannan dutsen, za a tadda wani abu? Ba za a tadda komai ba, ruwa ya wanke shi. Wallahu la yahdil qaumal kafiri, Allah baya shiryar da mutanen da suke masu butulci. Kafirci a nan yana nufin Allah ya masu ni'ima, ya ba su daga falalar shi, kuma ya ce a ba bayin shi, sai suka hana. Kaga ba su gode ma Allah ba. A wata aya tana cewa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Idan Allah ya maka ni'ima, to lallai a ga alaman ni'imar, yanda hadisi ya fassara cewa idan Allah ya maka ni'ima, falyura athar ni'matillahi alayka wa karamati. Idan Allah ya ma bawa ni'ima, to a ga alaman ni'iman nan da karamcin da Allah ya masa, shine shukuru na godiya. In ka ce alhamdulillah, ka gode da baki, amma godiyar da Allah ya fi so a yi, ka gode da gaɓanka, musamman a wajen dukiya, ka taimaki bayan Allah makusanta. A ayoyin da muka gabatar wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke tambaya, yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatami wal masakin wa ibnis sabili. Ana tambaya, to wai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, me za a ciyar da ake ta kwaɗaitarwa a ciyar da mutane, a bayar da kyauta, a bayar da sadaka, to me za a bayar? Sai Allah ya ce to in an tashi bayarwa, a bayar da gwargwadon abin da mutum ba zai wahala ba a cikin dukiyarsa. Kana da buƙata, to ka yi iya buƙata ka gwargwado, kuma ka iba ciki ka taimaki mabuƙata. To sai kuma suka tambayi wa za a ba, sai aka gaya masu in ka tashi ba da kyauta ko sadaka ko wani taimako, to abin da za ka fara ko nau'in mutanen farko da za ka fara da su, falil walidaini, ka fara daga iyaye, su ne sahun farko da za ka fara yi masu kyauta ko kyautatawa daga cikin abin da Allah ya baka na dukiya. Wal aqrabina, da danginka makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakini, da miskinai, wa ibnis sabili, da matafiyi wanda yake halin buƙata akan hanya. Ko da shi miloniya ne a garinsu, amma hanya ta kama a yana buƙatar abinci ko ruwan sha ko wani abu na halin rayuwa dai, to shi ma yana da kyau a taimake shi. Wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Allah ya ce kai duk dai abin da kuka ciyar na alkhairi, to Allah yana sane da shi. In kun yi dan Allah ya sani, in ma kun yi dan riya, to duka dai Allah shi yana kallon zuciyar bawa ne ko? Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wancan hadisin, innamal a'malu binniyati. Lallai ayyukan mutum ana sakanta mashi da su gwargwadon niyyar da yayi. Sai ya kawo wannan hadisin, amma hadisin ya tattare kowa da kowa, ba wai yana maganan lallai waɗanda suka yi hijira daga Makka dan Allah da kuma waɗanda suka yi hijira ba dan Allah ba. Faman kanat hijratu ila Allahi wa rasulihi fa hijratu ila Allahi wa rasulihi. Ma'ana su zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Wanda yayi hijira saboda manzon Allah, saboda Allah sallallahu alaihi wasallam, lillahi wa rasuli yayi hijirarsa, to fa hijratu ila Allah wa rasuli, ma'ana sakamakon hijirarsa Allah da manzansa za su sakanta masa. Saboda girman manzon Allah ne yake sanyawa Allah yana haɗa sunansa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma a mishi lamiri guda ɗaya. Saboda me? Dukkan abin da yake na Allah ne to na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abin da duk yake na manzon Allah ne to shi ma na Allah ne. To shi yasa Allah yake ma a girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya haɗa da sunan shi sai ya lamiri ɗaya. Yace wanda ya hijira dan Allah da manzansa, fa hijratu ila Allah wa rasulihi, man kana hijratu li dunya yusibuha, wanda kuma yayi hijirarsa saboda duniya dan ya samu wani abu, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, to sakamakon hijirarsa yana ga abin da yayi hijiran saboda shi. Domin abin da aka bayar da tarihi, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muhajiru na Makka kenan, sun baro Makka saboda bin umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Allah ya ce ya koma Madina saboda izaya da mutanen Makka a wannan lokacin waɗanda ba su musulunta ba suka matsa masu. To da suka koma Madina, sai Allah ya haɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu mutane jaruntattu waɗanda suke masu kyakkyawar zuciya da tsananin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ganin girmansa. To komawarsu Madina su ne ake ce ma ansaru, ma'ana wanda suka taimaki muhajirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗa junansu ƴan uwantaka, kai wane mutumin Makka, wane na Madina shine abokinka, wane mutumin Makka, wane mutumin Madina, wane shine ɗan uwanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa wannan ƴan uwantaka tsakaninsu. To saboda soyayyar su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ganin girmansa, sai ya zamana shi mutumin Madina kaga shi gidan shi aka zo, garinsa aka zo, shi kuma mutumin Makka ya baro iyalin shi da dangin shi da dukiyar shi da komai ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka shi mutumin Madina sai ya ce ma mutumin Makka, misali shagunan shi yana da shaguna kaza, to ka je shago, misali ya ce ina da shaguna guda huɗu, ka je ka zaɓi biyu daga cikinsu sun zama naka, ka je ka ci gaba da kasuwancinka. Ina da gona girmanta kaza, to ka je a raba ta biyu ka zaɓi ɓangaren da kake so, na baka, ka je ka ci gaba da nomanka. Hatta matansu na aure, an kawo a tarihi cewa wanda yake da mata biyu zai ce to ma mutumin Makka ya zo ya zaɓi wanda yake so ya sake ta ta gama idda ya aure ta, ta zama matar shi. Hatta gida ka zaɓa, ga gidana nan a raba shi biyu, ka zaɓi ɓangaren da kake so ka zauna ciki. Duka wa'innan, to wa'incan wa'inda suke munafukai da ke Makka sai suka ji labarin cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sauka Madina tare da sahabbansa ga irin tagomashin alkhairin da mutanen Madina suke shirya wa mutanen Makka. To sai wasu suka ce a lallai su ma bari su ta hijiran nan su je su samu su auro tsala-tsalan 'yan mata. Wasu suka ce a'a bari su je su ma za su je su hijiran nan don su samu dukiya. Wasu kowa da yayi niyya abin da yayi niyya ba dan Allah ba, ba dan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To wanda duk yayi niyya aikin alkhairi ba dan Allah ba, ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shi ba, to niyyar da kai in ka samu in ma baka samu ba, to bakin nan sakamakon ka ya tsaya. In mutum yayi ciyarwa dan a ce shi wani ne, to ko an faɗa ko ba a faɗa ba dai niyyar da mutum yayi shine Allah zai duba. Sannan in yayi niyya, yayi niyyar yayi abu dan mutane kada su ce mashi ya hana kanshi bayar da alheri, dan kada a ce shi mai kuɗi ne a zo a dame shi da roƙo, to shi ma wannan dai Allah zai kalli niyyar da yayi ya sakanta mashi da gwargwadon abin da ya niyya. Don haka yin abu don Allah shine abin da wannan aya take koyar da mu. Ko mun ƙanƙanta aikin alkhairin da za ka yi, to ka dubi girman Allah wanda za ka yi saboda shi, ba don mutane ba. Mutane ba su da lada, ba su da zunubi, kamar yadda ba su da wuta, ba su da aljanna. Dukkan mu bayin Allah ne, illa ka yi don Allah sai Allah ya saka maka da alkhairansa duniya da lahira. Allah ya gafarta mana. Manzo Allah sallallahu yana cewa wani hadisi, ita dukiya ba ta tawaya saboda bayar da sadaka.
Duk lokacin da mutum ya bayar da sadaka, to insha Allahu sai kin ga ta wata hanyar Allah ya mishi buɗi na alkhairi. Ko mun ƙarancin abin da ka bayar, in dai ka ba da da kyakkyawan niyya don Allah, to sai kin ga Allah yana ƙara ƙaro maka. Kamar misali, akwai wani bawan Allah da aka yi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ta roƙon Allah cewa yana so yayi kuɗi, shi dai a roƙa mai Allah yayi kuɗi. To shikenan ran nan da ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa to ya zo fa ga buƙatarsa, saboda haka yana so a roƙa mashi shi dai ya samu kuɗi. Aka ce to an amsa addu'arka, amma Allah ya hukunta dukiyar da za ka yi a rabin rayuwarka. Alal misali a ce zai shekara 80, to shekara 40 zai yi a cikin wadatar kuɗi, sauran shekara 40 ɗin kuma ba cikin wadatar kuɗi ba. To an baka zaɓi, ka je ka zaɓa, shin a baka a farkon rayuwarka ne yanzu, ko a baka dukiyar sai ka tsufa ƙarshen rayuwarka? To sai ya ce a'a, shi dai yana ganin kaman a bari sai ya tsufa tukuna, amma dai bari yana da mata wacce take mai kaifin hankali mai basira, zai je ya shawarci matar shi, shawarar da suka zartar da shawarar da matar shi ta bayar shine zai zo ya faɗa. Shikenan ya tafi ya shawarci matar shi, sai matar shi ta ce to ai ina ganin a ba mu dukiyar nan yanzu. Sai ya ce mata a'a, ki bari dai sanda ƙarfin mu ya ƙare sannan kuɗin za su ɗan fi mamu fa'ida ko? Sai ta ce a'a, a ba mu dai yanzu. Ita tana da yaƙini da wancan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk abin da ka bayar mala'ika zai addu'a ya ce Allah ya maye maka abin da ka bayar. To saboda haka ta yi imani da Allah akan wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Da aka bayar da dukiyar nan, nan da nan al'amura suka yi ta albarka, dukiya ta yi ta yaɗo a daidai lokacin. To sai ya zamana duk abin da za a yi amfani da shi a gidan linki biyu ake yi. Misali za a ci abinci tiya ɗaya, to sai a dafa tiya biyu daidai wa daida. A ɗauki tiya ɗaya a je a kai ma mabuƙata, tiya ɗaya kuma su ci. Idan tufafi za a ɗinka, iya abin da za a ɗinka a gidan sai an linka biyu. Misali za su ci yadi 10, ko shi misali ita za ta ci turmi 10, to sai a ɗauki 20, rabi 10 a yi amfani a gida, sauran kuma a je a ba mabuƙata. Duk abin da za a yi amfani da shi a gidan komin ƙarancin shi, to sai an yi sau biyu. Ɗaya bar shi a gida su amfana, ɗaya kuma a je a kai ma mabuƙata. To ana nan har shekarun da aka ƙirga na rabin wadatuwar da zai da kuɗin nan wannan dukiyar suka kai. Sai aka ga kullum dukiyar ƙara ma ƙaruwa take maimakon ta baya. To shine sai ya je nemi bayani akan haka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mashi da cewa ai wannan alkhairin da ake yi a gidan shi, duk sanda aka bayar to Allah zai ƙaro albarka a mamadin abin da aka bayar ɗin nan. Saboda haka yanzu an tabbatar za su ƙare har rayuwarsu baki ɗaya ta ƙare suna a cikin yalwa, suna cikin kuɗi, suna cikin dukiya. Kai har zuri'arsu ma an tabbatar da cewa za su samu wannan alkhairin. Ka ga me kenan? Shi wannan Allah ya bashi mata wacce take ta kirki mai kaifin hankali. To a akasi kuma akwai mutumin da ya je shi ma zamanin wani annabi yake cewa to shi dai yana da buƙatu, yana so a roƙa mishi Allah buƙatu. Shikenan sai ya ce to buƙatar da yake da ita an bashi kyauta addu'a uku, ya roƙi wanda yake abin da yake so. To shi kuma Allah ya tsare mu sai bai sa'a da matar kirki ba. Sai ya koma gurin ta ce mata kin ji kin ji abin da na samu. Sai ta ce to ka bani addu'a ɗaya. Ma'ana ita take so addu'a uku ce zai yi. Duk abin da yake so ya roƙa cin addu'a ukun nan, amma za a amsa mashi daga ukun nan shikenan. To sai ta roƙe shi ya bata addu'a ɗaya. Ita kuma da yake Allah ya sanya ba irin waccan ta kirkin bace ba, sai ya bata ya ce to ya bata ɗaya. Sai ta ce to ka roƙan man Allah ya maida ni duk ƙasan nan ba macen da ta kai ni kyau, in zama kyakkyawa, duk ƙasan nan a rasa matar da ta kai ni kyau. Sai ya ce to madalla. Kawai nan da nan ya addu'a Allah ya ansa. Ko da ta ga an maida ta haka, sai ta ce ka yanzu na fi ƙarfinka.
Ai ni yanzu matan manya ce, sai sarakuna, sai manya-manyan attajirai. Shikenan sai ta hita ta bar gidan. Aka samu a wancan lokacin dama nema ake yi a ga mutum yana da mace mai kyau a ƙwace ta, to balle ta hito da kanta. Shikenan aka samu wani babban basarake ya aure ta. Shi kuma ya rasa yanda zai bai da mata ya zauna. Damuwa ta dame shi, sai ya ce Allah ka maida ta gwaggon biri. Shikenan kawai a can inda take sai Allah ya ansa wannan addu'a, sai ta koma birin. Shi kuma mai gida ya dawo ya tadda matar shi a mutum ta koma biri, ya za a yi? Sai ya kore ta. Sai ta dawo gidan tsohon mijinta. Ita ta san shi ko? Saboda ita ai halitta ta komi, wai zuciyarta da hankalinta suna nan, amma halitta ce aka canza mata ta koma haka. Tana dawowa kuma shi ma ya san addu'ar da ya ko kuma an ansa. Tana dawowa ta ce ita ce ta tuba, ta tuba, ta tuba, ta dawo ya zauna da ita saboda can inda take an koro ta, ba inda za a zauna da ita. Sai ce a'a. Ta yi ta magiya, ta yi ta magiya. Ya ta ce don Allah ya roƙan mata Allah ya ta koma yanda take daida su ci gaba da rayuwarsu. Sai ce to Allah maida ta yanda take. Kin ga an samu akasi, a da uku ta ce a kawai. Ba inda aka amfana a gurin Allah ko? To shi ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mata, wa ma ra'aytu min naqisati aqal wa dinin. Ban ga mai tauyayyen hankali da addini ba da take tafiyar da hankulan gwarazan mazaje sai mace. Allah ya sa ba mu ciki. Allah ya sa muna cikin wa'incan salihan bayin Allah. To ala ayyi halin dai ana son ayyukan alkhairi, kuma ita mace sai ta nemi izini sannan ta bayar. Kar a kawo abinci a gida ki dafa ba tare da neman izini ba ki ɗauka ki ci gaba da bayarwa, sai in an ma mutum izini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce idan mace ta ciyar daga dukiyar mijinta ba da izinin shi ba, shi za a ba shi lada, ita kuma za a rubuta mata zunubi. Shi za a ba shi lada bai san an yi ba, amma ita kuma da ta yi ba da izini ba za a rubuta mata zunubi. Saboda haka Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa duk abin da za mu yi don Allah, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله كمثل
Wa tasbitan min anfusihim, wa tasbitan min anfusihim.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
ومثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها إعصار نصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. To bas. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu misalin wanda suke ciyar da dukiyarsu don riya ba don Allah ba, da kuma cutarwa wa waɗanda suka ciyar da gori. To sai kuma yanzu yake ba mu misalin wa'inda su kuma suke ciyarwa domin Allah. Su wancan an ba mu misali kaman a zuba garin ƙasa ne ko garin toka bisa falalan dutse. Idan ruwan sama ya zo ya wanke shi tas, to ba za a samu komai ba. To misalin su wannan aikin da suka yi na ciyarwai sai ya kasance ladar da za su yi tsammanin sun samu gurin Allah, to sai ya zama na ba su samu komai ba a wurin Allah. Iyaka abin da suka yi niyya na riya shine kaɗai sakamakon sa. Allah ya tsare mu. Sai ce masal lazina yunfiquna amwalahum mubtaga mardatillahi.
Amma misalin mutanen da suke ciyarwa saboda neman yarda Allah, wa tathbitan min anfusihim, kuma suna da tabbaci a cikin zuciyarsu cewa sun yi dan Allah, Allah kuma shi kaɗai zai sakanta masu. Kamasali jannatin bi rubatin asabaha, kamasali jannatin bi rubatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha dhi'fain. Kamar misalin gona ce wacce ta bunƙasa, sannan tana da ƙasa, lafiyayyar ƙasa wacce take cike da sinadaran da suke fitar da shuka ta yi amfani. Nasabaha wabilun fa'atat ukulaha dhi'fain. Idan ta samu yalwataccen ruwa, mamakon ruwa ya sauka, to sai ka ga in an yi compare, in an kwatanta ta da irin ta a wani wuri, to za ta ba da amfani linki huɗu fiye da wancan ƙwaya irin ta. Misali linki ɗaya, an ce linki ɗaya to biyu kenan, an ce linki biyu huɗu kenan. To saboda kyan ƙasar da kuma samun wadataccen ruwa, in ta same shi to za ka tadda ta ba da linki huɗu na makamancinta wanda bai samu isasshen ruwa ba. Sai ce asabaha dhi'fain fa in lam yusibha wabilun faɗal, kuma ko da ruwan da ta samu kaɗan ne, to sai ka ga saboda sinadaran da suke amfanar da shuka suna cikinta, to sai ka ga bata tawaya ba, shukar bata zamo ta bushe ko ta zama asara ba. Fa in lam yusibha wabilun fadal wallahu bima ta'maluna basir. Haƙiƙa Allah mai gani ne ga abin da muke aiwatarwa, ko Allah yana ganin abin da dukkan kuke aikatawa. In ka aikata alkhairi, Allah yana gani yana sane. In ka aikata ma ba dan Allah ba dai, duka Allah ya sani. Wannan alkhairin da kai shine zai dinga lillinka maka a lada daga taskarsa. In kuma ka yi don mutane, to daga mutane sun yaba, to shikenan iyakan ladarka kenan. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Shine ya bamu misalai da abin da muke gani kullum kullum. Kullum mutum zai ci abinci ko? Ka san abincin nan misali ba wani mutum ne ya zauna ya ƙera shi ba, kamar misalin masara ko gero ko dawa. Abin da zai baka mamaki daga cikin ayoyin Allah yana cewa tusqe bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Ruwa ɗaya ne ake saukarwa daga sama, ƙasan ma guda ɗaya ce shimfiɗe, amma cikin hukuncin Allah da rahamarsa da karamcinsa ga al'umma, sai ka ga ya tsiro da tsirrai wanda suke mabambanta a kala, mabambanta a ɗanɗano. Za ka ga in Allah ya sanya aka yi shuka a gona ɗaya, wancan ɓangaren aka shuka masara, wancan ɓangaren aka shuka gero, to dukkan su abin da aka shukan nan shine abin da zai fito a lillinka shi. Baka taɓa ganin misali an ce yau ga gidan da ake sarrafa wani abu ya zama gero ko dawa ba. Saboda haka shine Allah ya bamu misali a abin da kullum muke gani, yanda ayyukan alkhairi suke hauhawa, Allah yake lillinka ladarsu. To ga wanda ka gani ma a bisa doron ƙasa, to ina ga wanda yake shi kuma daga wurin Allah yake, wa ma inda Allahi baq. Abin da ke wurin Allah ƙarara, to lallai yalwatacce ne kuma wanzanje ne, ba zai taɓa ƙarewa ba. Allah ba mu ikon tsarkake ayyukanmu baki ɗaya bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ayawaddu.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli thamarat wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Har wa yau dai Allah yana mana gargaɗi tare da bamu misalin yin sadaka don Allah da kuma akasinta, da irin alkhairin da sadaka don Allah take kawowa, da kuma sharrin da yin abu ko sadaka ba domin Allah ba yake kai ga mutum zuwa ga asara. Allah ya tsare mu. Sai Allah yake tambaya, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli thamarat wa asabahu al-kibar wa lahu dhurriyyatun du'afa fa asabaha i'sarun fihi narun fahataraqat kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Sai ce ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin, shin ɗayanku zai so a ce yana da gona wacce take min nakhilin ta dabinnai wa anabin da inabi, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a wannan gonai, walahu fiha min kulli thamarat, gashi dukkan a tsirrai na amfanin gona ga su duk sun fito sun nuna a ciki. Fa asabahu kibar wa lahu zurriyatun da'afa, shi kuma gashi ya riga ya tsufa kuma ƴaƴan shi dukkan su ƙanana ne raunana, babu wanda ya isa ya je yayi aiki ya nemo ko kuma ya je ya mori yadda zai kula da kanshi. Walahu zurriyatun da'afa fa asabaha i'sarun fihi narun, sai kawai wannan gona ta nuna ana ganin kaman za a samu za a yi girbi, to sai wata irin iska mai ƙarfi ta taso tare da wuta ta ƙone wannan wuta kuma a wannan gonai, alhali ita ce abin da ya dogara da samun abinci da shi da zuri'ar shi baki ɗaya. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Allah subhanahu wata'ala ya ce kamar haka ne Allah yake mamu bayanin ayoyinsa la'allakum tatafakkarun, ko cewar za ku yi tunani. Ba za ka so a ce ga ka ka tsufa kana da ƴaƴa ƙanƙana wanda ba su isa su dogara da kansu ba, sannan kuma ga noma ka yi wanda har ana ganin kamar an samu, zuwa kawai za a yi ayo girbi, sai a ce an wayi gari gona ta ƙone kaf. Za ka so haka ta same ka ba. Kai ma aikin alkhairin duk da za ka yi, to kar ka rinƙa yi wa kanka ƙwalelan alkhairi. Ma'ana yin riya ka yi ma kanka ƙwalele ne, ka bayar kuma sheɗan ko kuma zuciya ta riya ka. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko in ce a Qur'ani tun daga farko Allah yana cewa wa ridwanu minallahi akbar. Aljanna, ka samu aljanna alheri ne, amma kuma mafi girman alkhairi idan Allah ya yarda da kai yafi komai girman daɗi da kuma girman alkhairi. To Allah ka sa duk abin da za mu yi, mu yi shi don neman yardan Allah, mu yi shi don Allah. Allah ya tsare mu da aikin riya, Allah ya tsare kuma da yin alheri tare da gori da cutarwa wa bayan Allah. Da abin da muka samu mu ga cewa falala Allah ce ta bamu, ba ƙarfinmu ba, ba dabararmu ba. Kuma Allah da ya ce a bayar, a wanda Allah ya ce a ba da ba don Allah baya da ikon ya bashi ba ne ba, a'a, Allah ya kawo waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Allah ya sanya sashen ku su zamo fitina ga sashe. Shi mawadaci ya zamo imtihani, an fitine shi da mabuƙaci, shi kuma mabuƙaci ya zamo an jarabce shi shi ma da mawadaci. Shi wannan yana da shi an ce ya bayar, shi kuma wannan baya da shi an ce ya nema a bashi. To duka akwai wanda suke roƙa a basu, akwai kuma waɗanda muru'arsu a mutuntakarsu tana sanya su ba za su iya nema ba, su roƙa da bakinsu. Amma dai Allah ya san akwai mutanen da suka san a cikin buƙata suke. Shine ayat suratul ma'arij take cewa lissa'ili wal mahrum. A waɗanda suke bayar da dukiyarsu ga wanda ya roƙa, sa'ili kenan mai bara wanda zai buɗe baki ya ce a taimake shi ko a bashi. Wal mahrum, da wanda shi kuma yana da buƙata a zuciyar shi amma kuma baya iya cewa a bashi saboda yana jin nauyi. Amma kai mawadaci ka san wannan Yana da buƙatan a taimake shi. To in ka yi hakan ka taimake shi, kai ma Allah zai taimake ka ta inda baka sani ba. Saboda haka duka wa'innan Allah ya kawo kowane mutum a waja'alna ba'dakum li ba'din fitina, kowa Allah ya sa in ya shi ya zamo jarabawa ga ɗan uwan shi. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ni'mal malis salih fiye da rajulis salihi, madalla da dukiya ta ƙwarai a wurin mutum na ƙwarai. Ka samu dukiya ta hanyar alkhairi kuma ka ciyar da ita ta hanyar alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da wannan abubuwa guda biyu. Haka kuma yayi gargaɗi cewa kada mutum da ran shi da lafiyar shi ya kashe zuciyar shi ya koma kullum sai dai ya je ya riƙa cewa a bashi. A'a, lallai yana da kyau kowa ya zama ƙarfin dogaran shi da Allah, ya je yana da ikon da zai nema. Saboda akwai a wani sahabi wanda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci hannun shi saboda shi abin da yake yi baya da wata sana'a, baya da jari, amma Allah ya bashi lafiya, zai je a daji yayo itace, yayo ciyawa, ya je ya saida, shi ne abin da yake amfani da shi yana ci da kanshi da ci da iyalansa. Dan tsananin wannan aikin da yake na zuwa yo itace har hannayen shi suke yin kanta. An ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya sumbaci hannun shi ya sa mishi albarka saboda cewa shi bai runguma hannu yana zuwa mutane su bashi su bashi ba. Haka nan ma an ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana ya zo ya tadda wasu mutane suna zanzaune, ya ce me suke yi? Suka ce su sun dogara da Allah ne, suna jira Allah ya kawo mai basu. An ce a wata ruwayar Sayyidina Umar ya sa abun bugu ne ya kora su. Wata ruwayan kuma aka ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya je ya sassau masu lauje da gatari, ya ba su, ya kai su daji suka yo itace, wasu suka yo ciyawa, ya raka su kasuwa, ya ce to in kun zo nan gurin saidawa za ku dogara ga Allah. Kaga shi dai musulmi kada ya zamo rago, ko kar ya zama kullum ya zama nauyi akan mutane. Iya gwargwadon abin da Allah ya baka, ko baka da jari, to in Allah ya baka lafiya babban jari ne. Abin da za ka yi ka sallah gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Kasancewar Allah bai yi bayi dukkan su bai ɗaya ba. Walaula an yakuna nasa ummatan wahidatan laja'alna walaula an yakuna ummatan nasa ummatan wahida, Allah dai shi bai sanya mutane su zamo bai ɗaya kowa da kowa mabuƙaci ba. In Allah ya kowa mabuƙaci, to ina za a samu wani abu? Kamar yadda kuma in Allah ya kowa mawadaci kuma akwai abin da za a rasa. To hikima ce ta Allah ya tsara cewa wannan yana buƙata gun wannan, wannan yana buƙata gun wannan, don a ƙara ƙulla zumunta tsakanin bayin Allah. To Ubangiji Allah ya gafarta mana baki ɗaya, Allah ya amfanar da mu da abin da muka karanta daidai, kurakuranmu kuma Ubangiji Allah ya yafe mu, Allah ya yalwata mana ilimi mai albarka duniya da lahira, Allah ya tsare mu daga ilimin da bashi da amfani duniya da lahira, Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu dukkan alkhairansa da ke cikin wannan wata, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa magabatan mu baki ɗaya da alkhairi, Allah ya jaddada kusancinsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya albarkaci rayuwarmu, Allah ya biya buƙatunmu baki ɗaya da ƴan uwa da masoya duka, Allah ya biya mu buƙatunmu na alkhairi, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya da ci gaba da yalwar arziki bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.